Alisa mai tallafi zaki ce min.
Halisa mai tallafi.
Eh.
Tallafin me kuma take yi?
Ai suna harkar tallafawa mata ne. Ita da antinta Hajiya ta bawa Aliyu.
Hajiya ta bawa Aliyu. Harkan tallafawa mata.
Kwarai kuwa. Ai kanwar mahaifiyarta ce.
Kanwar mahaifiyarta.
Kwarai kuwa.
Ya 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 Magina alaƙa, magina alaƙar gaskiya, makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, magina alaƙa, magina alaƙa, makulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mukulla alaƙar gaskiya, mai gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan makauda hayaniya. Mai amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya, duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Hajiya ta bawa fakaci.
Kwarai. Lafiya dai, Hajiya?
A lafiya ƙalau, lafiya lau. Ɗan ga wannan.
To shikenan Hajiya, na gode. Allah ya saka. Allah kiyaye.
Hajiya! Hajiya! Hajiya Fatima!
Anta Hauwa, lafiya ke kwala wa Hajiya kira haka?
Kinga, Rufe min baki, ba gurin ki na zo ba, gurin ta na zo.
To tana sama tana hutawa.
Hauwa? Me yake faruwa?
Ba zai yiwu fa mu haɗa zuri'a da wannan yarinyar ba. Jinin talakawa, Allah ya kiyaye.
To ni da wannan babatin da ake ta yi, ban fahimci me kike nufi ba.
Ba za ki fahimta ba. Akan ina magana ne akan yarinyar da Namir yake so ya aura.
Tana da wani aibu ne?
Kwarai kuwa.
Faɗin ji.
Ko kin tuna Hajiya ta bawa Aliyu?
Ƙwarai da gaske fa, ni na san ta bawa Aliyu.
To kanwar mahaifiyarta ce. Don haka ba zai taɓa yiwuwa a haɗa zuri'a da su ba, saboda kaf garin nan babu wanda bai san kalar rashin mutuncin da Hajiya ta bawa Aliyu ta yi min ba.
Hauwa, ni fa farin cikin ɗana nake so yanzu. Duk abin da zai kwantar masa da hankali ni shi nake nema. Yaron nan gashi mai haƙuri, mai hankali, mai yakana. Saboda haka duk abin da ya zo da shi gabana, in dai zai samu nutsuwa, to ni kuma ina shirye in goya masa baya ya samu kwanciyar hankali.
Au, haka kika ce?
A'a, ba ma haka na ce ba, haka ne ma. Kuma ke da kike magana ta bawa Aliyu, lokacin da kuka kullo kawancen ku ke da ita, ba fa ba aka yi da ke akan ki rabu da ita ba, aka yi kika ke kasa kasa kika ki, sai yanzu zaki ga aibunta.
To shikenan, zan je in samu yayan nawa.
Hauwa?
Me hakan yake nufi kuma?
Wai ki kira yayin naki tunda na ga kin zo baya nan.
Ce miki aka yi ban da waya ko kuma waya ta fi waya ne?
Ai na ɗauka baki da lambar tashi ne, shi yasa zan taimaka miki.
Ke, kar ki sake, kar ki kuskura.
Ke, dakata iyana.
Zo mu tafi da Allah.
Wai ba ku ga mun takura ba da zama a nan wajen? Sai nake ganin kaman mun takura kanmu ba.
Sosai ma.
Ai gwara wannan takurar da halin da na tsinci kaina a baya.
Gaskiya dai.
To, at least dai ko ba komai mutum zai ji maganar iyayensa ko? Amma alaikum salam.
Ka yi baƙuwa.
To, fara ko baka?
Tana nan dai fara-fara ce.
Wace ce wannan?
Ni ce.
Ke, me kika zo yi nan waraka?
Na zagaye ko ina a garin nan, duk inda na san zan ganka ban ganka ba. Kuma na ga bai kamata a ce na je ofis ba, shi yasa na biyo ka gida.
Da daddaren nan? Ok, zancen kika zo kenan ko me?
Ba haka ba ne Hisham, ka yi haƙuri, ka san yadda so yake, na kasa samun sukuni har sai da na ganka.
Ke, anya kina da iyaye kuwa? Idan kuma kina da iyaye, anya suna kishin ki kuwa?
Haba Hisham, me yasa zaka ce haka?
Duk iyayen da suke kishin yarsu, to war haka tana tare da su kamar yadda tawa kanwar take ciki yanzu. Idan kuma zance ne, namiji ne ke zuwa gurin mace zance, ba mace bace ke ban namiji zance.
Ai zamani ya canja.
Ke, idan ina magana ba a tsaye da ya kamata ki san a gaban wa kike. Ki gaggauta barin gidan nan kada ki fuskanci wulakanci. Wuce! Ki wuce na ce!
Jeki, jeki, gobe za mu yi magana, jeki, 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 jeki.
Amma gaskiya yarinyar nan mai ya ce.
Kaga irin matan da mutum ya kamata ya ƙaurace musu, ba wai irin su Halisa ba.
Kamal.
Barka da asuba, Shahibu.
Yauwa, barka ka dai. Ina fata ka ji daɗin lunch ka na jiya.
Lunch kuma?
Wanda kuka yi da Audu Lolo jiya.
Ko dai Sha'ibu ne mutumin da Audu Dodo ya ce yana mishi aiki a nan?
Na ga ka tsaya kana tunani ka kasa cewa komai. To bari in taya ka. Idan na yi la'akari da albashinka na wata, ban yi tsammanin za ka iya biyan kuɗin wannan restaurant ba. Sai dai in a bisa gayyata ka je.
Wa kake nufi ya gayyace ni?
Kamal, kalma ɗaya tak ta ishi mai hankali tunani.
Ni fa ban gane ina ka dosa ba.
Ka gane sarai, fahimta ne kawai baka sani. Bari in gaya maka ka ji, kwana 99 ne na ɓarawo, amma kwana ɗaya ce kacal ta mai kara.
Gaskiya ban ji daɗin abin da ka faɗa ba. Bai kamata ka ringa zargina akan abin da baka da tabbas ba.
Ba zargi ba ne, gaskiya nake so in gaya maka. Duk mutumin da zai abota da maƙiyinka ba masoyinka ba ne.
Lallai aikin da ke gabana yana da yawa a cikin kamfanin nan. Ga Saratu yanzu kuma ga Oga Shu'aibu?
Yawwa, ka shirya ne mu fita? Don yanzu Ogan Sham zai fito.
Eh, ba damuwa, za mu iya tafiya.
Kamal! Kamal! Da kai da kai, ku shiga wancan motar mu tafi, ke kuma mu shiga motata.
Ai haka? Gaskiya ni na fi son bi wancan motar.
A'a, ke fa dama wuyar sha'ani ne da ke. Motar ta ce ba kiya son shiga ko me?
Ba haka ba ne.
To shikenan, kai ka shiga gaba, kai kuma ka tuka motar mu tafi. Kamal! Kamal! Baka ji me nake cewa ba ne? Ka shiga gaba, ni da ita za mu zauna a baya, mu je. Ni da ke sai mu shiga baya.
Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ah, Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mu karko duniya.
Ashe dai zaman gidan baya da daɗi. Kin san ban taɓa bari wani ya tuƙa ni a mota ba, duk inda zan je ni nake tuƙa kaina, saboda duk lokacin da wani yake tuƙa ni sai na riƙa ganin kamar bai iya ba.
Allah sarki.
Oga, daga dukkan alamu dai tuƙin Malam Jamal ya ma daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ai ranka daɗe, ka san ni gwanin iya tuƙi ne ni. Sai ne tafiyar awanni ma ban faɗa rami ba saboda ƙwarewa ta.
Ai daga zaran aure na ya kusa, zan dawo da kai gidana domin ka rinƙa jana.
Eh mana.
Ko ya kace, Kamalu? A'a, me yake damunka? Na kamar yau gaba ɗaya wani abu na damunka.
A ba komai.
Shikenan, ka kwantar da hankalinka. Ke kuma baki ce komai ba, bayan gashi na ana ta hira mai daɗi.
Mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya.
With Benta Furniture.
Dukan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Island Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa, na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zandar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarin. Albishirinku jama'ar Kano da kewaye, muna gabatar muku da sabon katafaren gidan man Salbas Oil and Gas wanda ke kan titin BUK Road, dab da ƙofar famfo a cikin birnin Kano. A wannan katafaren gidan mai za ku iya shan mai a farashinsa na daidai ba tare da ƙari ba. Sannan akwai kan famfo da dama wanda zai katse muku hawa layi, kuma ana sai da mai kullum awa 24 ba tsayawa. Bugu da ƙari akwai wajen aski da gyaran gashi. Ga kuma supermarket na sai da kayayyaki da kuma gurin cin abinci, haɗa da lubbe inda ake juyan baƙin mai da gyaran mota. Sannan akwai ATM, suna kuma karɓar POS ko kuɗi. Mega station na Salbas Oil da ke kan titin BUK Road a ƙofar famfo shine ɗaya tak irin shi a cikin birnin Kano. Ku garzaya da motar ku domin tabbatarwa idonku. Salbas Oil and Gas, BUK Road, ƙofar famfo.
Alaƙa, alaƙa.
Yawwa, mun gama irgawa.
To, guda nawa aka samu?
Tirela biyu aka samu cif cif.
To, abin da za a yi, sai ku yi magana da supplier, sai mu ji guda nawa za a samu ƙari. Saboda ka san ba ma so simintin yanki.
Zan gaya masa insha Allah.
Yawa.
Yawa.
A sannun ku da zuwa kamar.
Yawa, sannan ka.
Yawa, sannu. Ai ina kan mashin tun da ina ta jiran ku, kawai sai na hango mota.
Ok. To yanzu dai ya za a yi kenan?
Zan hau mashin in yi gaba sai ku biyo ni.
To shikenan, ba damuwa. Malam, mu je ko?
Akram kallahu. Barka dai.
Ashe kai din na gajiya.
An lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya alhamdulillah. Ni suka ce mun malam ne ya zo, wai ban san wani malam ba ne. Ai da sun fara mun kai ne, ai da ka shiga ciki ai.
A'a, wallahi ban daɗe da zuwa ba. Yanzu na zo.
Allah sarki.
Eh.
To bismillah akram.
Eh, ba komai. Eh, to mu je, mu je, bismillah.
Talakan gaskiya kafin ta rage akwai wuya. Komai wahala.
Ai da wurin sai zai dan bace mun ne, to sai na
To kana ji bo? Kaga inda nake a tsaye ɗin nan ai. To daga nan gurin da kake gani na zuwa waccan bishiyar, ba wannan ba, ga ta can wace maina da take can nesa, to duk filin ne. Don haka yanzu ina ganin abin da ya fi dacewa ku tattauna, ku yi shawara a tsakaninku, sai a kirawo masu guri a ciniki.
Su waye masu shi?
Dangin su baffa ne, amma dai ga Jibo shi ya fi ni kusanci da su.
Eh, ga ni nan.
Na ce, amma wannan ita kaɗai ce hanyar da ta kawo mutum nan gurin?
Ba ita kaɗai ba ce. Aikin gade wannan hanyar da muka biyo ko? To ta nan bayan wannan gonar ma hanya ce za ta kawo ki wannan gurin. Sannan ta can bayan shingen can ita ma hanya ce za ta dai kawo ki wannan guri. Shi yasa hanyoyi akalla uku ne za su kawo ki wannan gurin.
To amma yaya nisan shi yake da wanda ka kawo mu yanzu?
Wata wannan ba matsala ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki, bari a kira masu dukiya sai a yi magana da su.
A'a, Malam Jibo, abin da ta faɗa gaskiya ne. Saboda gaba ɗayan nan da ka gan mu wakilan kamfani ne mu.
Ai wato hanyar ba ta da nisa daga titi.
Na matsa a yi sauri a gama wannan harkar filin nan in koma cikin gari, saboda ina da tawa matsalar wallahi. Ina ga a kira masu wajen nan kawai a gama.
A kirawo su.
Gaba ɗaya gonakin na 'yan gida ɗaya ne, kuma an raba, kowa ya samu nasa. Kuma a haka wajen ya yi kima, ya yi daraja.
Haka ne, mun ga wuri ya mana. Kamar yadda kake wakilin 'yan uwanka, haka ne ma nake. Duk abin da na ce haka za a yi. Ka gaya min nawa za ku sai da guri?
Guri abin da aka sayar da shi miliyan 170.
Yadda kuke so daban da kuma yadda aka taya. Na tabbatar da cewa ba wanda ya taya filin nan haka.
Yi masa ƙarin bayani.
To, tsakani da Allah an taya gurin nan naira miliyan 150 ba a sallama ba. Wasu sun zo sun taya ƙasa da haka, wasu kuma sun taya sama da haka, ko ba gaskiya ba? To waɗanda suka taya sama da hakan su ake jira, kasancewar ba su dawo ba ne ma sun ce sun yi magana, shi ne ma yasa aka ba ku dama. Dan da tuni ma sai dai mu ce a riga ku.
Uga, ina ga idan da dama a gama mana.
Ana kira.
Ana kira. Ina zuwa.
Akar makallawa, ai ba zan iya tuna ba, ka san lokacin muna yara ne.
Ikon Allah. Ba haka ba. Ina ƙananan naka? Dan baki tukuna mai taurin kai.
Au, Hisham kenan. Wallahi yana can mutuwa shi ma garin ku zai duba mana wasu gonakai.
To, ashe ka ce yayi hankali ya gyaru kenan. Ha, ana sa shi ya je gonaki ya sa ido wurin ciniki da sauransu. Ah, ya gyaru.
Eh to ka san da irin hakan ne ba za mu ga idan an ɗora mai irin nauyi to zai iya barin wancan abubuwan da yake yi in ya ga nauye nauyi sun yi wa kan shi.
Haka ne, haka ne. To, wato Wurin da aka je sayan kuma ka san ina garin, amma Namir baka tura an ce a kira ni ba in sa ido akan cinikin da aka yi ba.
Karmakallahu, to ayi haƙuri dai. Ka san duniya ce da faɗi. Wallahi sai lokacin da muka gama meeting din masu na gane cewa ashe maganar magarin da ake garin ku ne ma gaba ɗaya.
Kai jama'a, kai jama'a. Kai. To amma abin da ke so in gaya maka, duk wani abu da za a yi a wannan ɗaukan wannan wurin, ni za a kira ina gaba. Ni na san shi iyancin mutane.
Baka dai. Namir. Lokacin tafiya mai inspection yayi dan kusan hammur makarafa.
Okay.
Kai.
Alaƙar makar ta shirimci fargaba ko tiras.
Ban gane wannan ba?
Baba, Khalid ne fa.
La. Kai.
Baba.
Khalid, kai ne kai zama kamar zare kai tsawo haka?
Dama kai ka kawo masu siyan filin nan?
Wallahi ranka ya daɗe, ba ni ba ne, Birema ne ya kawo su. Amma akwai wani abu ne?
Da ba wani abu da za ka ganna a wajen nan. Na ba ku amana, kuna ƙoƙarin cin amana ta. Kuna ciniki kan ciniki.
Labai, kai haƙuri.
Na siya miliyan 160.
Na siya miliyan 165.
Waye wancan?
Wannan jikan sarkin noma kenan.
Kai, amma me ya kawo ciska garin nan?
Gashi nan ya taho ran shaɓace. Ai su ne suka fara taya gurin naira miliyan 150.
Na siya miliyan 170.
Na siya 175.
Na siya miliyan 180.
Na ƙara miliyan 5, na siya 85.
Kaka ƙara masa ko sisi, ba za mu siya haka.
Ina Samira, sai dai ke haƙuri, amma ba zan taɓa yarda wannan ya kada ni a wannan gasar ba.
Zo karɓi kuɗinku.
Dakata! Na ƙara miliyan 10, na siya miliyan 190.
Tunda kun riga kun gama, a matsayina na mai unguwa, wanne hanya za a bi, wace yarjejeniya aka yi wajen ba da kuɗi, wanda idan an hakan kuma za a zo a ba da takarda a yi rubutu kowa ya sa hannu?
Account number kawai za a bani, insha Allah gobe da sassafe zan tura kuɗin. Maganar yarjejeniya kuma da awon igiya zan turo Kamalu zai wannan daga baya.
To ai abin da za a ranka ya daɗe, ni zan karɓo account number in kawo muku.
Haka ne.
Yani gana magana kuɗi, ni ina nawa?
A'a, to kai ba mai gidanka ka bi ba, zaka zo ka mana wata magana?
To dan na bi mai gidana shine laifi? Kana ganin mutum ya zo da zafi kamar zai harba mutane? Ka san jikan sarkin noma ne, ba su da haƙuri.
To mu dai mun gama yarjejeniya, kuma wannan al'amari ba dole sai da kai ba.
Ba sai da ni ba, harkar bakin ciki ce. Alhajin Allah, na san ka san farko, ka san ƙarshe. Da ni aka fara wannan harka kuma kaga bai kamata a banna ba, ko ba haka ba? Alhaji, ka gaji arziki, ka bani abin da zai samu.
Malam Baffa ma da shi da Amiru ban ba su komai ba, sai an biya kuɗin sannan daga baya. Ga wannan.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Abokina.
Kai ka isa ka ce in ji? Hawa.
Allah ya sa dai mutanen nan gobe za su fito da wuri.
Kwarai kuwa oga, ai ina tunanin ma kafin a fito ofis sun fito.
Malam Jamali, ya aka yi na ga motar nan ta ke jaki?
Alaƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne?
Me yake faruwa ne?
Alaƙa, alaƙa, alaƙa. Oh, gada.
Allah ya sa dai ba dai gasket ɗin ne ya ƙone ba.
Wanda irin gasket kuma? Ta yi zafi ne kafin mu tsaya?
Ka san bai nuna manta wannan in ba malejin ba ai.
Ba ta kyauta alaƙa. Hamayya ba ta kyauta alaƙa.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Me yasa mota ne? Haba bros, kaka bari zancen cinikin fili ya shiga tsakanina da kai. Ni ya kamata in jawo shinku, ba ku ya kamata ku jawo shina ba. Me yasa motar?
A muna tafiya ne sai ta tsaya. Ina jin gasket ɗin ne ya ƙone.
Me zai hana ku shiga mota ta mu tafi? Shi direban naku ya tsaya a nan, sai in turo dan Ali da makaniki ya zo ya duba mu.
Ok. Samira, fito mu shiga wannan motar.
Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Kaga yanda aka fitar da wancan gurin ko?
Ya yi kyau ƙwarai da gaske.
To sai ma an kammala shi za ka ga yanda wajen zai fita sosai.
Ya yi kyau sosai.
Wajen zagaya wannan fa ya samu matsala, kuma leburori sun fara korafi a kansa.
To babu matsala, za a duba yanzu kuwa.
Ok sir.
So ni yanzu zan je banki saboda bana so su tashi don lokaci na ya ƙure.
Za ka iya tafiya, ba matsala. In ya so ma ba sai ka dawo ba, ya ka bari sai gobe.
Ok, to ba matsala.
Gadara ba ta gyara alaƙa. Adawa ba ta kyauta alaƙa. Hamayya ba ta kyauta alaƙa. Mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa idan ta yi kyau wasu can.
Barka da hutawa, ranka daɗe.
Yawa ƙoƙari.
Mun ƙara so.
To alhamdulillah, an gama komai?
An gama komai.
Dama ban da wani tunani akan ka inda kai ne.
Gaskiya sun yi sauri amma.
To dama ainihin ya riga na san in dai shine ba matsala.
Gaskiya, amma dai na gode sosai gaskiya.
A hawa, kakka damu. Wannan yi wa kai ne, wata rana ko ni zan iya tsintar kaina a cikin irin wannan halin da ka samu kanka. Kuma na san zaka taimaka min.
Eh to, duk da haka dai ka san Hausawa sun ce yaba kyauta tukwici.
To, amma ni to tukwici ɗaya nake so kawai. Ba halaccin da nake so kawai ba na komai ba ne illa mu kulla abokantaka, mu exchange number juna, kaga mun zama yan uwa kenan.
Haka ne. 080 64.
Alaƙa. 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 Oh, gadara ba ta gyara alaƙa. Adawa ba ta kyauta alaƙa. Hamayya ba ta kyauta alaƙa. Mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa.